Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya fasa shigowa jam'iyyar APC, haka zalika kuma jam'iyyar APC ta fasa karɓarsa. Amma ba wai kwata-kwata bane ba. Ku saurara ku je da labarin yake, kuma ku saurara ku je yadda maganar take. Kamar yadda aka sani, kuma kamar yadda labari ya karaɗe social media, kuma ya karaɗe lungu da saƙo na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, cewa gwamna zai dawo jam'iyyar APC a ranar Litinin, wato yau Asabar, gobe Lahadi, jibi Litinin, gwamna Abba Kabir Yusuf zai dawo jam'iyyar APC. To an fasa, an ɗage wannan ranar, ya koma ranar 10 ga wata na wato January ɗin da muke ciki, 2026. A wannan ranar ne Abba Kabir Yusuf zai da jam'iyyar APC, kuma a wannan ranar ne uwar jam'iyya ta ƙasa za ta karɓe shi. Abin da ya kawo wannan ɗagawar, abin da ya kawo wannan jinkirin, abu ne kwara ɗaya. Na farko, mai girma jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, kuma tsohon gwamnan jihar Kano sau biyu, kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda kowa ya sani, baya ƙasar nan, baya nan, yana ƙasar Dubai bisa wasu uzurrukansa. To za a jira Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo gida Najeriya, jihar Kano, wanda idan ya dawo gida Najeriya, jihar Kano, shine Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, zai dawo jam'iyyar APC a wannan lokacin, wanda shine daidai da 10 ga watan 1 na shekarar 2026. Haka zalika akwai sabon tsari da jam'iyyar APC ta zo da shi na yin rijista wa 'ya'yan jam'iyyu, na wato yin rijistar ɗan jam'iyya ko yankar katin jam'iyya, wanda a bisa al'ada duk sabon ɗan jam'iyyar zai shigo sai an yanka masa kati. To sabon tsarin da jam'iyya ta zo da shi shine ana yin wani rijista ne online, wanda ba a fara shi ba. Akan Injiniya Abba Kabir Yusuf za a fara kaddamar da wannan sabon aiki ko sabuwar hanya da jam'iyyar APC ta zo da shi wajen wato a yanka katin 'yan jam'iyya, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wanda zai riƙe hannun gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma sabon halastaccen dan jam'iyyar APC, zuwa mazaɓarsa ta Ɗisa Ciranci a ƙaramar hukumar Gwale. Zai je da shi har mazaɓarsa, riƙe da hannunsa, a yanka masa katin jam'iyya a matsayinsa na sabon dan jam'iyya, shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano. Haka zalika a wannan rana ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayan ya zama sabon dan jam'iyyar APC halastacce, za su rankaya zuwa Dawakin Tofa, wato mazaɓar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da gwamna, shi ma ya yanki sabon katinsa a sabon tsarin da jam'iyya ta zo da shi na yankar katin rijistar jam'iyya. Shi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yanki wannan katin nasa a mazaɓarsa, sannan kuma dukkanin sauran 'yan jam'iyya su ma su je su sabunta shahadarsu. Saboda haka wannan shine dalili ɗaya tilo da zai hana Abba Kabir Yusuf a yi gangamin karɓarsa, ya kuma hana shi shigowa jam'iyyar APC officially ranar Litinin kamar yadda aka yi, sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo. Saboda haka abubuwa biyu ne za su faru: jagoran jam'iyyar APC zai karɓe shi a jam'iyyarsa ta APC, sannan kuma za a yanka masa sabon katin jam'iyya na sabuwar hanyar da jam'iyyar ta zo da shi. Wannan shine abin da zai faru. Muna fatan Allah Subhanahu wataala ya ba mu alheri, ya kuma zaunar da jihar Kano lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Amin summa amin.
Mu a da dai inda muka sani, jama'a ku yi haƙuri, Allah murya ta tare shi. Mu a da inda muka sani, inda kuma ake tare, su 'yan fim a rayuwarsu ta duniyan nan ba za ka taɓa jin sun faɗi ma'amalar su ya su ya su da 'yan fim ba, ko kuma har su faɗi albashin da ake ba su na harkar sana'arsa ta fim ba. Komai nasu a cikin sirri yake, a cikin ɓoye yake, sai dai ka yi wasa da dariya da su kai da kasan su, amma ba su zo suna faɗan nawa ake biyan su, ga irin rayuwarsu ke suke a studionsu ba. Su suna rayuwarsu a cikin sirri ne 'yan fim ɗin da. To amma yanzu 'yan fim ɗin yanzu rayuwarsu su a social media suke yi. Ka rasa gane waye ɗan TikTok, ka rasa gane waye ɗan fim. In ba an bambance maka kana kallon fim ɗin Hausa ba, shine zaka bambance wannan ɗan fim ne, wannan ɗan TikTok ne. Za ga ɗan fim ya buɗe live, ya zo iya ta zuba, iya surutu, bayan kuma ku a fim ɗinku sai an biya kuɗi a YouTube sannan a kalle ku, ko kuma an so CDs ɗinku an kalle ku sannan a ji muryan ku. A'a, yau ɗan fim ne za ki ga ya saka live iya ta surutu, ko kuma ya sa kyamarsa iya ta zuba. Ka rasa waye ɗan fim, ka rasa waye ɗan TikTok. Shi yasa sana'ar bata ci gaba, shi yasa sana'ar ko bata ci gaba. Yan fim ɗin da har mujalla ake siya saboda dan a gansu ko kuma a ji labarin su. Yanzu a banza ake zo ki tarar da mutum a TikTok iya ta zuba, iya ba labarinsa, ba ko sisi. Shi yasa kuke ci baya. Sannan kuma kun shan a amsa a kan yan matan fim da suke kaiwa da iPhone 16 da iPhone 17 da iPhone 15 da suke siye siyan motoci, an ce ana biyan 2,000, 3,000. Kun shan ya daura a kanku saboda abokan sana'anku ba zama masu sirri ba.
Ko kuma in ce kuma kun ɓata kanku, kun san masu sirri ba. Kun zo kun haɗu da ɗan TikTok da ɗan fim, ana faman kwama cala, kuma ku ce ku ba 'yan TikTok ba ne, ku kushe 'yan TikTok. Inda asirin ɗan TikTok yake yawo a social media, kuma asirin 'yan fim haka yake yawo a social media. Kun ga rayuwa ta ɓaci. Duk abin da za a yi ba sirri, ba ɓoyewa, ba rufin asiri da abokin ma'amala, to kaga rayuwa ko ba za a ci gaba ba. Dole sai an rufa ma juna asiri a zamantakewa sannan a ci gaba. Haba 'yan fim, kun ga an kwaye muku baya kenan. Kuma mu muna mu'amala da ku, muna ƙawance da ku, wasu yin wasun ku ba za mu so mu ga al'amarin ya tafi haka ba. To kuma kun ga rayuwa an kwaye muku baya kenan, sai ku san lagon da za ku kama ku kulla saboda tonon asiri na gobe. Assalamu alaikum.